Wallahi tallahi arabtuhu ka anni lam a'rif nabiyya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Karatun ya tsaya a cikin baitin mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin fa fi hali iladin wa fi hali nasha'atin falamma intaha ba'asan umidda bi jur'atin adalla riqabal mushrikina bi wada'atin dulu'uhum min zu'uriha laysa tahada'u. A cikin sa muke muna magana manzon Allah shi kewayayye ne da kiyayewar Ubangiji. Haka jama'a kan Qur'ani yana faɗa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Qur'ani, shine ambato, azzikra ambatan Allah, wa inna lahu lahafizun, mu ne kuma za mu kiyaye shi. Haka wa cikin suratul Isra'i Allah ya ce da mutane da aljanu za su haɗu ala ayya atu bi misli hadal Qur'an, su zo da kwatankwacin wannan Qur'anin, la ya'atuna bi mislihi, ba za su zo da makwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da wani shashi yana taimakon wani shashi ba za a zo da shi ba. Haka yake akan daraja ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗayanta a cikin halitta tun farko ba a yi kamar Rasulullahi ba. Baka taɓa jin annabin da Allah ya yi kamar sa ba, wanda Allah yake gafarta zunubi saboda shi, yake ta faɗin walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. A zati baka taɓa jin kamar manzon Allah ba. A haife shi a wanke, ido da kwalli da shayi da yankakken cibi, yana kuma tashin haske da ƙamshi. Tun kafin ya zo, tun ranar ɗaurin auren Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu ake yunƙurin a baza auren, Allah bai ba, wanda kuma tun kafin a yi auren Yahudawa suke harin su kashe mahaifin Sayyidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda tsare shin da suka yi da yunƙurin su hallaka shin ne ya ja har shi Wahabu baban Sayyida Aminatu ya tafi da gaggawa zuwa Abdul Muɗallabi, yake taimaka, yake gaya masa cewar ɗan nan naka mai cikar hasken nan ga Yahuda sun kewaye shi suna ta faman yunƙurin su hallaka shi. Kafin Abdul Muttalib da tawaga ‘ya'ya a zo, shashinsu sun tarwatse, ragowar kuma Abdul Muttalib da yaransa suka tarwatsa su. Bayan wannan ne ija shi Wahabu yake gaya matarsa Birratu cewar lallai Sayyidi Abdullahi ya ƙawatar da shi, bayan ɗan mulki ne, ɗan babban gida, asali na nubuwa, ashe kuma gashi sadauki, gashi da hasken da ba a gani a jikin kowa ba. Ina ma ya auri ‘yarmu Sayyida Aminatu. Ta ce wane ‘yarmu bayan kaji inda manya-manyan ‘ya'yayen masu wada da masu isa suke harin aurensa, abin ya yi to gamo. Yake cewa to ai kin gani yanzu ina da wata dama a gidan, tunda ni ne na je na gaya musu labarin masifar take afkawa akan ɗansu. To abu da ya kamar wasa sai kuma Allah ya tabbatar akai auren Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu. Watan su bi kacal da zaman auren. Haske ya ciru daga jikinsa zuwa jikin uwar halitta, uwar uban halitta, Sayyida Aminatu, wacce ta riƙe amana da wani ɗa bai sami irinta ba, tunda ita ta riƙe manzon Allah a ciki wata tara.
Wacce ta mallaki abin da wani ɗa bai mallaka ba, tunda ɗanta ne Muhammadun Rasulullah. Wacce take da fahari duniya da kiyama, wani ɗa ba shi da inda zai furta, tunda ita ce ta haifi manzon Allah. Kamar an fahimce ni. Ya tafi Yathriba wajen dangin kakarsa Salma, an tuno babar Abdul Muɗallabi, da yunƙurin haɗo abin da za a samu a yi walima bayan an haifi abin da yake cikin matarsa. To Allah bai yi dawowarsa ba saboda sababin ciwon ciki. Matashi bai cika shekara 20 ba ya wafati ya rasu. Ina na aka binne shi a gidan Darun Nabiga. Hanya ce ta tsohuwar hanya Madina zuwa Makka, gurin yana nan. Bayan cikin ya girma, sai da Amina ta ganin ayoyi na alamar akwai wani abu da ke tare da ita. Shine in ta zo ɗiban ruwa sai ruwan ya kurum. Takan ji dabbobi suna assalamu alaiki ya umma Muhammad, ko kuma ya umma khairul khal, da irin mafarke-mafarke na alkhairi da suka ringa bujuro mata. Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan ganin alamomi da suka fara zuwa na bokaye an kakkarya satojinsu da aljanu suke musu. Katangun Kisra sun ruguje, ƙoramar Sawata ta kafe, kaza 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 ya faru. Wannan irkitawa bokayen zamanin hankali har suke neman ina wannan hasken zai zo. Har da shigowar bokaye Makka irin su Zarka, su Shukku, su waye dai ga sunan barkatai. Allah ya kiyaye abin kiyayewarsa Muhammadin Rasulullah. Har kuna din bayani ya gabata inda aka yi da Zarqa da yadda aka yi da makitsiya, cewa ta yaya za ta yi ta halakar da sai da Aminatu kar ta haifi abin da yake cikinta. Har ta tattara walima ta bar mai kiɗan mashiɗa da ita da sai da Aminatu. Ta tsefa gashin sai da Amina da nufin za ta soke ta da wuƙa. Sai ta fidda wuƙan, Allah ya sa mala'ika ya matsa mai kitsan, wuƙar ta faɗo ta sokan mata a ƙafa. Ta ƙwalla ihu aka taru, ta bayyana sirrin Zarƙa ko? Zarƙa'u ta gudu ba a cin mata ba, amma ita dafin sai tsiran mata, wukar ta faɗi ta yi mata rauni a ƙafa, ta zama shine sanadin mutuwarta. Shi mahudun bihibzillah, abin kewaye da kiyayewar Ubangiji Muhammadin Rasulullah. Ban sha'awa, tun Rasulul tun azimul uzama'i yana ƙarami bai taɓa wani kuskure ba. Kaga yayi zangon rayuwa, ɗan ƙaramin zango a gurin sagidana na Halimatu Sadiya. Ya zauna shekara 4 da abokan wanda suka tashi a gida, akwai Shaima'u, akwai Abdullahi abokin shayarwarsa, akwai abokafshin babansa shine mijin Sayyida na Khadaba na Halimatu Sadiya da na Halimatu Sadiya. A gidan akwai awaki, akwai binsiraye, akwai kuma makiyaya da inda ake yawo, da wajen gona da wajen matatsa da kuma inda shinge da ake ɗaura tumakan. Har wannan shekara 4 bai taɓa wani kuskure ba. Bayan nan ya dawo hannun uwa mafi daɗin suna Sayyida Aminatu. Ya zauna a gurinta shekara 2 bai taɓa wani kuskure ba. Kalmar da ta gaba ta ƙarshe take bani daɗi, in sahaba abasartu fil manami fa innaka mab'usun ila al anami. In dai mafarki na yayi gaske, kai ne annabin du. Sai ta dafa kafarar annabi ta ce kun rajulan, ka zamo namiji na gaske, ba matsoraci ba, ba mai tsoron zagi ba, ba mai tsoron aibatawa ba. Kar ka ji tsoron zargin mai zargi, ka tsaya cak bisa abin da Allah ya umarce ka. Haka ka annabi ya tsaya a duniya, shi kadai ne tak, ba mataimaki. Kowa ka gani a komarsa ce, kowa ya ba Allah shi ya karkato da shi. Kun rajulan, zama namiji. Shekara biyun nan bai taɓa saba wa kowa ba. Daga nan ya koma cikin garkar Sayyidi Abdul Muttalib, kakansa kenan, shekara 2, har ya zama akwai shimfiɗar Abdulmutallib da ake yin ta daidai daura da adiranan na Ka'aba, ƙarƙashin ta inuwa ce, a nan ake wa Sayyidi Abdulmuɗallabi shimfiɗa. Ba ɗan da ya isa ije ya zauna a gurin. Amma idan ma'aike taho yana matashi shekara 7 zuwa 8, sai zo kan shimfiɗar sai i zauna. Sai ai ta kewaye ana mamaki, ai ta kewaye ana mamaki. Ya Sayyidi Abdulmutallib cewar wane ne i zauna, sai ce ku bar shi, wa inna lahu la sha'anun azim. Lalle akwai wani sha'ani mai girma da zai faru a kansa. Haka yi shekara 2 a hannunsa bai taɓa saɓa wa kowa ba. Haka ya tashi da abokansa. A lokacin ƙuruciya ya dawo gidan ammansa Abu Ɗalib radiyallahu ta'ala anhu, gidan Sayyidina Ali, gidan su Ja'far, gidan su Aqilu, gidan su Ibn Abi Talib. A nan ya zo ya zauna. Da i zauna a gidan nan shekara da shekaru, da uwar ɗakinsa Fadimatu bintu Asad, ita ce babar Sayyidina Ali, karamallahu wajahu. A nan ya zauna tun yana samarta har ya girma ya zama gwarzo, har zuwa lokacin aure, har zuwa lokacin nubuwa, har zuwa lokacin gaba, har zuwa lokacin kyama, har zuwa lokacin kora, sannan ta koma ga Allah. Wanda ya haƙa kabarinta sai yau da ya fara shiga, ya kwanta, ya fito, ya ce baba ta ce ya Allah, kada kabari ya matsa ta, ai mata da sauƙi, ya ku mala'ikan kabari kusan wacce za a kawo. Ba faɗinsa ba ne wannan, faɗi na ne. Ya ku mala'ikan kabari kusan wacce za a kawo. Duk wannan zaman da i shekara aru aru, tunda ya zauna tare da Abu Ɗalib har sai da ma'aike kai shekara 52 yana cikin kiyaya tasa, sannan ya koma ga Allah. Shi Abu Ɗalib, mantin da ake ba a taɓa jin annabi ya wani kuskure ba. Baya wawa a abinci, baya haɗama a abinci, bai taɓa cin zalun kowa ba. Kar ka ɗauka ba mai ƙarfi ba, ka tuna kokawar imamuna Abu Ɗalib da Abu Lahab, da hannu ɗaya ma'aiki ya kama kafaɗar Abu Lahab ya jefar da shi. Ina ɗan ƙarami, ana maganar shekara 11 zuwa 12, ya kama hannun ɗirkeke ɗan giya ya jefar da shi. Sadauki ne, mai ƙarfi ne, ya ishe ka mamaki dutse itaka ilotse. To ga mai ƙarfi a duniya da zai wannan. Bai taɓa wani kuskure ba fa. Sannan gashi tsakaninsa da Ubangiji, in an tambaye ka man zallazi ma sa'aqat, waye bai taɓa saban Ubangiji ba, sai ka ce nawa ne Muhammadur Rasulullah. Wa man lahu husna faqat, ka ce ubangidana ne Muhammadur Rasulullah, wanda alaihi Jibrilu habat, fa qul lahu Muhammadur Rasulullah. Bai taɓa wani abu na daban ba tsakaninsa da Ubangiji, kullun daidai. Gashi kuma Allah ya bashi lasis tun kan ya zo duniya. Me inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Shi kadai ike da wannan tutar a riƙe wajen Ubangiji, ba ka jin wani nasa. Shi mahudun kewayayye ne bi hibzillahi, da kiyayewar Ubangiji, fi kulla hay'atin, a kowane hali. Bayan an aiko ma'aiki da manzanci, kowa yaƙi, kowa yaƙi, har ya haɗa walima a gida. Sai na Ali ne masu rabo, ya tara Ƙuraishawa. Kun taɓa jarraba ta da ƙarya? Suka ce a'a. Kun taɓa zatona da ƙarya? Ce a'a. Ce inni rasulullahi ilaikum. Abu Lahab ima bakar magana, ko kuma ya tara su a ƙarƙashin Jabal Abi Qubaisi.
Yace idan da zan ce muku ga tawagar mayaka ce daga bayan dutsen nan suka taho, kwa ƙaryata ni? Suka ce a'a. Me yasa baka taɓa ƙarya ba? Ku ji wani irin yabo da Allah yi wa Rasulullah, bai taɓa ƙarya ba. Tun muna yara muke zillakata, har yau, har gobe, har akai muka kabari. Yaushe za mu daina ƙarya? Babu ranar. Shi kuma bai taɓa ba. Har maƙiyi ya ce maka wannan mai gaskiya ce, har abokin gaba ya ce maka wannan ingantacce ne. Sai ku yadda suka ce, i in ka ce mana gashi tawaga ce ta taho daga bayan dutsen nan, sai me yadda ka tsoro baka taɓa yin ƙarya ba. Sai to wallahi ni manzon Allah ne gare ku. Sai Abu Lahab ya miƙe a cikin taron yana mummunan magana ga wanda ba a maimaitawa, Muhammadin Rasulullah. Maiki ya juya yana mai ƙirin bakin ciki. To ka tuna irin tawagar cutar da annabin da ta ringa faruwa. Tun daga ran nan Abu Lahab ya ci ɗan marar gaba da da manzon Allah. Allah kuma ya ci ɗan marar hallaka Abu Lahab. Mahudin bihibzillahi, kewayayye ne da kiyayewar Allah fi kulli hay'atin, a kowane hali. A kansa ne Allah ya fara kutuntuma ashar. Ya saukar da tabbat yada akan Abu Lahab, akan amman annabi. Kar ka ɗauka kana da wata alaƙa da ta kai alaƙar Abu Lahab da manzan Allah, amma ya taɓa Rasulullahi Allah bai saurara masa ba. Ni da kai suwaye mu? Duk taka maka ka kai wannan ne? Kaga akan annabi Allah ya gashi ya gunda har abada ba ɗinki, ƙarshe ma yana ɗoyi ya mutu da ƙarzuwa a jiki. Mahudun bihibzillah. Ka tuna matarsa, kaga shi yawo yake duk inda annabi ya wa zai ce ƙarya ne kar ku bi shi, ba annabi ba ne, a gidanmu ya tashi, mun san asalinsa, ni wan babansa ne, ƙarya ne ba annabi ba ne. Wani gurin ya ce ƙarya ne kar ku bi shi, mahaukaci ne. Wani gurin ya ce damfara yake yi. Masu wa'azi ku saurara, kai me aka gaya ma akan manzon Allah? Shi ga abin da ake gaya masa. Wannan ta tike har ya zama ina bin sa da wuƙa, ina neman yana ina ya hallaka shi, yana ina ya hallaka shi da wuƙa. Ƙwarai haka ya faru. Sai na Abubakar Siddiq da khairu khalqillahi ajma'ina Muhammadin Rasulullah sun taho a cikin wani sukukul Makka, irin lungun nan na Makka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sai na Abubakarin yake cewa fa sai yanzu ga Abu Lahab nan ya taho neman mu, ta ina ce gashi nan bullowa a gaban mu, ya za ya ce ai ba zai gan mu ba. Mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin, fa fi hali iladin, a halin haihuwa iki haka iki a kewaye da kiyayewar Allah, wa fi hali nasha'atin, halin rayuwarsa ma haka iki a kewayen da kiyayewar Ubangiji. Kawai sai ga Abu Lahab da bagazab bagazab da wuka tsirara a hannunsa. Maiki sai ya kauce, ya tura sai da Abubakar ya kauce, suka bashi hanya ta tsakiya ya shige. Yace kaga ko bai gan mu ba. Maki ya dariya ce ai na ga ma ba zai gan mu ba. Haka matarsa wanda ake kiranta Afara'u ko wacce ake mata malakabi da Ummu Qabiha. Ai an ce mata Ummu Jamila ne saboda zambo, amma zahiri yar gajeruwa ce mai katon ciki, mai kumburarren ido ɗaya, mai katon leɓe. An ba shi aurenta ne sakamakon bin bashin da yake bin ubanta. A nan ne yake halatta ka ci mutuncin mutum saboda taɓa mai mutunci da i Muhammadin Rasulullah. Amma a kowane hali shari'a ta hana ka ka aibata kowa. Ba a aibata kowa, sam ba a aibata kowa. Kai ka shagala ma da laifin kanka mana, balle laifin waninka. Ko? Amma wannan sai a faɗi muninta da mummunan aikinta dan aƙita. Ta taɓa wanda ba a taɓawa, Muhammadin Rasulullah. Shine har Qur'ani ya haɗa ta a cikin ashariya biyar mai kafiya. Wa mar'atuhu hammalatul hadabi fi jidiha hablum min masadi.
Ita ce ta ɗauko ƙaya, ta jawo ƙayat har zuwa gindin Ka'aba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna tsaye da khairun nasi, sai na Abubakar Siddiq. Take tambayar ta suka to sai maza Allah ce ka ganta can ni take nema. To ya za ta? Ai ba za ta ganni ba. Ina za ka ce ina nan. Annabin Allah, zamanin zamani, karnin Ubangiji, duk inda aka leƙa da kai, sharar rashi, shaɗumbin salati, mai cikar ƙadari, ka girmi zunubi, hanyar rabbani da ba taɓa karkata ba, ɗan gatan Allah da ba ka da na biyu, cikar cikar imani daga Allah sai kai, gada tsira annabi mai musulunci, kundin Allah karimi mai ƙur'ani, arzikin bayi annabi mai hadisi, mai kyakkyawan lafazi, mai ceto tun a duniya, indararar rahama, kowa ya raɓu da kai sai ya ji da rahama. Karimi a faɗe ka Allah i faɗa, a bi ka Allah i gata, a so ka Allah i ceto, a yi da kai kuma ibada aljanna. Duniya ta kaɗan abdu, ko a manzanni ban cikininka ba, na gaban goshin Ubangiji, har a faɗin ulul azama kai ne a gaba. Karimi da Allah ake haɗa ka, kafi gaban a haɗa ka da kowa, don ko hailala da kai ta zo, shahada ma da kai ta zo, bin Allah ma da kai ya zo, yardar Allah da kai ta zo, kiyama kai kaɗai ne sarki, duk cikan bai cika ma ba a jin tawagarsa. Arzikin Ubangiji, a yi da kai mai tambari da tambura, tawagar Allahu mai mala'iku 70,000 a baya, an gwandiji a kan buraka suke ganin ka, kowa ya kasa, kai kaɗai ne a tsaye ya Muhammadun Rasulullah. Sai gwagata ta zo, a fara'u ta zo, Ummu Qabiha ta zo, sai ta ga sai na Abubakarin har ta kusa taka kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya janye kafarsa. Sai take tambayar sai na Abubakarin, ina abokinka? Yace mata biki gan shi ba? Tace da na gashi zan tambaye ka. To ki neme shi. Ce in ka gan shi ka gaya masa ikiyaye haduwar mu. Al'adar manzon Allah yana kallanta yana burbushi, ina buɗe wannan daradaran idaniyarsa da kyawun fararen haƙoransa majeranta, mai kyawu da wushirya a tsakiya, mai doguwar haɓa, mai jan kumatu da lotsawar dimfil ɗinsa, gashi baƙiƙirin gashinsa, iska na ɗaga shi yana dubanta. Ya ce mata uffan ba, mahudun bihibzillah fi kulli hay'atin, a kowane hali Allah kiyaye manzon Allah yake. Har Abu Jahal ne yayi gada da cewar, ya bugun ƙirji da cewar inda annabi yake sallah yau zan maganinsa. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ɗan gajeren sahabi ne iyan kema wuya. Ba haka ba ne? Ba Abdullahi dan Mas'udu ba ne iyan koshi a baitinmu na baya, iwan kokan ya fasa kunnan da takobi ya jawo har gaban ubangidana. Kai ne za ka yi kuri? Har mahaifar raƙuma sun sa akan manzon Allah. Allah ya kiyaye min annabi na. Ya yunkurin cewar in ya sujada sai na taka kansa. Lokacin da sujadar ya taho sai ya dawo a guje da ihu. Ce yaya? Ya ce kai ku tafi, in ku ne ma in banda ni tantirin arne ne, in irin ku ne ƙananan arna ko ga abin da na gani hallaka za ku. Ce amale, kun san amale? Babban raƙumi, irin amala da ce ya buɗe bakinsa kamar zai haɗiye ni da duk abin da na taho, kuma wuta na fita, ya tsaya ina gadon annabi. Mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin. Kan inda Allah yake kiya manzon Allah. Lokacin da Abu Jahal ya ci bashin wanda ya ci bashi, aka rasa yadda za a yi, da shi mai bashin ya zo, ai mutanen Nadiya wajen shan giya so suka yi su haɗa faɗa. Ta suka yi masa in kana so a biya ka bashinka, sai dai ka je wancan gidan akwai wanda ake sa Muhammad, shi za ka gayawa zai zo ya karɓo maka bashinka. Ya zo gidan Abu Talib yana bubbuga ƙofa, da aka buɗe sai ga hasken fuskar Rasulullah. Ice me? Yace wane nake bin bashi.
Amr bin Hisham shine Abu Jahal, shi nake bin bashi, amma nayi ya biya ni, ya ki biya na, mutane sun ce kai za ka karɓo mun bashi na. Annabi ya ce ƙwarai ni ne mazo da kuɓutar da wanda aka zalunta, je in karɓo maka bashinka. A barnawa da isa kaji, ka gama hajijiya ka barnawa da isa, shi kaɗai kake yaba Allah ya ƙaunace ka. Akan yabon kowa ka yi sabo, amma kan yaban annabi abin da ka ta ake ƙara baka faɗi komai ba. Isa shi a gaban Rasulullahi sallama har suka je ƙofar gidan Abu Jahal. Annabi ya buga ƙofa, Abu Jahal su kuma can ‘yan bari na iya suna ta murna za a ga tashin hankali. Abu Jahal fa tsoho dattijo fa, sai na Rasulullahi saurayi matashi kyakkyawa zuƙeƙe son kowa wanda ma irasa son sa yake. Abu Jahal ya buɗe ƙofa iga manzon Allah sai ya hau makyarkyata. Yace ka san wannan shi, na san shi, na san shi. Yana bin ka kuɗi ƙwarai da gaske, to maza ɗauko ka bashi kuɗin sa. Ya ɗauko adadin kuɗin da sun fi yawan kuɗin da mai bashin yake bin sa. Ya ba da kuɗi ga hannun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye mai bashin nawa yake bin ka? Yace kaza. Annabi ya ƙirga adadin kuɗin sa i bashi. Raguwar kuma ce ga abinka. Can mutane sai tagumi ake, ana riko da mahaba dan mamakin abin da ya faru tsakanin Rasulullahi sallama da Abu Jahal da mai bin bashin. Mai bashi yayi ta godiya, an ce ya musulunta. Allahu wa rasuluhu a'lam. Yana murna ijuya. Ma'aiki ya koma gida da wannan tafiyar tasa kal armahima, yana mai cincira da nutsuwa a tafiya tasa. Suka yi cincirin a ƙofar gidan Abu Jahal. Ka ba da mu munafiki, mun ɗauka sai ce kai ku tafi ba bukata, da naki da na hallake. Mahudun fi kulli hay'atin fa fi hali iladin wa fi hali nasha'atin, shi kewayayye ne da kiyayewar Ubangiji a halin haihuwa da halin kuma tashin manzan Allah. Matasa biyu ne suke ta mitin Yahudawa kan ai yadda za a hallaka annabi. Ba sai shi mahudin ba ne bi hibzillahi. Shi to yanzu yadda za a yi yana zuwa can gidan hira, in ya shiga zan gaya maka. Mike ya shiga gidan sahabi abokinsa suna hira, ya gaya masa, ya ce to hau kan katangan nan, ka riƙe dutse, in ya fito sai ka faɗo a kai, ni kuma ina nan, in ya fito zan ka san ina da gaggawa, zan shagaltar da shi da hira, in ya tsaya muna hira kai ko sai ka jefo mar dutsen aka. Ma'aiki ya fito, ka san hali na Rasulullah, idan kuka gaisa da shi baya karɓa hannunsa sai ka cire da kanka, ko ta kai ka da magashi sai ya miƙo ma da kan sai ka gama gaya masa ya ɗaga. Kai, ba ni da abin faɗi. Shikenan ma'aiki ya fito, sai shi wannan sai ya tsaye da manzon Allah sallama suna gaisawa. Suna gaisa, shi kuma na nan saman sai ɗauko dutsen saitin kan annabi, sai da i haka sai Allah ya riƙe shi gam, sai ihu yake yi, ga dutsen yana jan jikinsa yana ihu, kuma an hana kowa ya ji ihu. Shi kuma wannan suna ta hira har ya rasa me zai faɗi. Ma'aiki ya tafi suka yi ban kwana. Ma'aiki na giftawa, shi kuma ya ɗaga kai, wai ya ga me isa wannan bai jefo ba, yana ɗaga kan sai aka sako wancan sai a kansa, sai da na saman da wanda ya kasan duk suka mutu a gurin. Mahudun fi kulli hay'atin fa fi hali iladin wa fi hali nasha'atin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.